Halin da unguwar nan take ciki, ana cikin masifa da bala'i. Mai girma gwamna yana ina ne? Baya ƙasan ne ko yaya? Ya shigo cikin tunga iga masifa da bala'i, ruwa na cika gidajen mutane, kashi a cikin masai haka yake ambulowa. In ruwa ya cika a unguwa sai hijira ake yi. Duk ran da ruwa aka yi ruwa da daddare, wallahi ba bacci, mu da 'ya'yanmu a tsaye muke kwana. A taimaka mana, mai girma gwamna. Mu ba ma munna, muna ganin ruwa ya mu haɗa yara mu riƙa ya Allah ya Allah, a yi ɗan kaɗan, ba ma so a yi da yawa, saboda an yi da yawa muna cikin masifa.
Firgici da tashin hankali ne ke shiga zukatan al'ummar unguwar Rigar Fulani Yamadawa B da ke layin Zainab Vision duk lokacin da hadari ya taso aka fara samun ruwan sama. Hakan ya samo asali ne sakamakon rashin ingantattun hanyoyin magudanan ruwa a yankin, lamarin da ke jawo ambaliyar ruwa ta shiga gidajensu tare da sanya mazauna unguwar cikin mawuyacin hali.
Duk ran da aka yi ruwa ba makaranta. Muna cikin bala'i da masifa, katifu su jiƙe, dama ga mu ga yanda muke, katifa yau ta jiƙe, gobe ta jiƙe, ya kwanciya akan karaga. Karaga ma in ta jiƙe ta jiƙe ta rinƙa marmashewa, ya zami? ‘Ya'yanmu duk sun kumbura saboda sanyi.
Al'ummar yankin sun bayyana cewa a duk lokacin da aka samu ruwan sama mai yawa, ruwan kan cika gidajensu har su rasa damar ci gaba da zama cikin kwanciyar hankali. Wasu daga cikinsu sun ce, a irin wannan lokaci sukan bar gidajensu su koma masallaci ko makaranta domin kwana, saboda tsoron illar da ambaliyar ruwan ka iya haifarwa.
Gwamnati ta agaza mana, su ne iyaye, su ne kuma masu taimakawa. Kullum a haka gidanmu yake, in dai an yi ruwa ba mu da hanya, ba bacci, gado i shafe, gida i shafe, ka rasa inda za ka sai dai ka kwana a tsaye kana salatin. Sanyin nan ya kama mu, ko ni ɗin nan kwanan nan na warke, rarrafe na dinga yi. Duk inda aka je aka auna sai a ce sanyi ne. Duk inda aka auna sai a ce sanyi ne. To ko ka yi gudun hijira dole sai ka dawo. Kullum mu kenan a gudun hijira, to yi ba ma hanya. In ruwan dare ne shi kenan sai dai ka kwan a tsaye.
Idan aka yi ruwa, ruwa ba cika mana ɗakuna ike yi da ko'ina da ko'ina, sai dai mu hijira mu tafi wani gurin, don wani gurin ma a masallaci muka kwakkwana.
Mai girma gwamna, mai girma shugaban ƙaramar hukuma, 'yan majalisunmu, mu ne nan 'yan unguwar Yamadawa B.
Da yake bayyana irin ƙalubalen da al'ummar ke fuskanta, Malam Salisu Mai Unguwa ya ce matsalar ambaliyar ruwa ta zama babban ƙalubale ga mazauna yankin, musamman a lokacin damina. Ya yi kira ga mahukunta da su duba halin da al'ummar ke ciki tare da samar da hanyar magudanan ruwa da za ta rage yawan ambaliyar da ke shiga gidajensu.
Girma gwamna, mai girma shugaban ƙaramar hukuma, 'yan majalisunmu, mu ne nan 'yan unguwar Yamadawa B. Muka zo muke kawo kukanmu akan abubuwan da suke faruwa a cikin wannan unguwa tamu. Duk ran da aka ce ana ruwan sama da daddare, ba ma iya bacci, sai dai mu yi haƙuri mu sa ƙananan 'ya'yayenmu a kan gado, mu mu tsaya a tsaye a cikin ruwan nan. Baya da haka, a ranar idan Allah ya wayi gari yaranmu ba sa zuwa makaranta. Dole haka muke haƙura mu bar su a cikin gida, ba za mu iya barin su fito a cikin wannan ruwa ba sakamakon wannan ruwan da yake biyo mana cikin unguwanninmu. Akwai marasa lafiya da dama, idan ruwan nan ya riga ya zo ba a iya samun hanyar da za a fitar da su a kai su asibiti, sai dai a yo kama-kama da mace mai ciki ta tsakiyar ruwa, a yo kama-kama da ita a fito da ita a je a sa ta a abin hawa da za a tafi da ita asibiti. Yara ba sa zuwa makaranta. Wani gidan ma girki ma a wannan rana saboda babu inda za a sa murhun da za a kunna wuta, ba ma samun damar girki a cikin gidajenmu. Shi ne muke kawo wa mai girma gwamna mai adalci, wanda muka san birni da ƙauye mun san mai girma gwamna duk irin waɗannan ayyukan irin su yake so a dinga shiga lungu da saƙo ana fitowa da su domin ya zo ya magance irin waɗannan al'amuran.
Kuma ruwan nan ina tahowa ne tun daga Yamadawa Junction yake gangarowa ta cikin layuka, duk gidajen da aka shiga da yara 'yan makaranta da gidaje iyalai, wasu ma ƙarewa dai ba a zuwa makaranta, girke-girke da mutane a waje suke zuwa suke. Idan aka yi ruwan sama sai a yi kwana 4 3 ruwa bai gama ficewa ba.
Su ma wasu daga cikin magidanta sun bayyana halin da gidajensu ke ciki a duk sanda aka yi ruwan saman.
Abubuwa sun yi yawa yanzu da damanmu ba wasu wanda za su iya ma kwana yanzu a cikin gidajensu saboda yanayin wannan ruwa.
Muna fatan ta taimaka mana dai da yanda za ta yi mana lambatu na wucewar ruwa na gwamnati, ba wannan local irin wannan namu na hannu ba. In ta yi mana haka, insha Allah ruwan ya daina ma tsayawa.
Zai tafi har zuwa titi.
Wannan abubuwa da suke faruwa a unguwar, muna buƙatar gwamnati ta sa ido a kai inda dama a kawo wa jama'a.
Shi ma wani matashi daga cikin mazauna yankin, Aliyu Mai Tayil wato Alin Madugu, ya yi kira ga gwamnatin jihar Kano da sauran hukumomi da abin ya shafa da su kawo ɗaukin gaggawa domin ceto al'ummar daga wannan matsala. Ya kuma bayyana goyon bayansu ga duk wani mataki da zai kawo musu mafita da inganta rayuwarsu.
Yusuf Mai Tayil, wanda aka fi sani da Alin Madugu. Wannan abubuwa da suke faruwa a unguwar, muna buƙatar gwamnati ta sa ido a kai inda dama a kawo wa jama'an nan ɗauki. Wallahi suna cikin damuwa, suna cikin matsaloli. Wallahi ko da ba a layin kake ba, in ka zo za ka tausaya musu, saboda za ka gani kamar irin abubuwan da aka ɗan ɗaɗɗauka nan, ɗauki wasu abubuwan da yawa a ciki, za ga ruwa har cikin ɗaki iya gindi. Eh, ba inda za a kwanta. Mafi akasari duk ruwan da ake yi na kwanan nan, wasu duk sun haƙura sun bar gidajensu, wasu a masallaci suke kwana, wasu makarantar islamiyya ce da take a waje ta Imam Muslim nan ake taimaka musu su koma in an yi irin wannan ruwan. Muna roƙon gwamnati da ta duba wannan abubuwan. Matsalolin sun fara ne daga kan son zuciya na masu awon igiya. Akwai inda yake duk layuka ne a nan gurin, wallahi an sai da su, an toshe hanyar. Kamar kaɗan haska mun nan, wannan bango da muke ake gani, gida ne aka zo aka yi aka datse kan layi, wanda inda a ce akwai kwalbet da layi yadda ruwa zai zo ya wuce ta gurin, to wallahi ruwan ba zai damu mutane kamar yadda yake a nan gurin ba. Kuma matsalolin sun ƙara da wannan babban titi namu na Gwazaye, tun daga gidan gajiyayyu wanda ake kira da gidan mahaukata, wanda ya haɗe da bypass na kan titin bypass wanda yake ya tafi gidan Malam Uba Safiyanu. Wallahi yanzu in muka tafi gurin, akwai inda ba mota ba, ba mutum a ƙasa ba, mota ma bata isa ta wuce ta gurin ba, saboda ba drainage, babu hanya. Muna roƙon gwamnati da ta taimaka ta kawo mana ɗauki wannan unguwa tamu mai albarka. Kuma wannan ƙuri'u na unguwan nan ƙuri'u ne na Abba Gida Gida, kowa ya riga ya sani, domin mu 'yan Abba Gida Gida ne. To amma wannan matsaloli da ake ciki, yana da kyau a ce gwamnati ta kawo gudunmawarta. Yanzu duba mun nan gurin, ɗan haska nan gurin su gani, wurare ne wanda yake a cikin gidaje, ba mu inda mai gidan zai zo da keke ko babur ko a ƙasa ya zo ya wuce lafiya. Muna roƙon gwamnati da ta kawo mana ɗauki.
Al'ummar yankin na fatan hukumomi da abin ya shafa da su duba wannan koke da gaggawa domin samar da hanyoyin magudanan ruwa da kare gidaje da ma rayukan mazauna yankin daga barazanar ambaliyar ruwa. Aliyu Aminu Suleiman Kurna, Nasara Rediyo.